Idan ka ga wannan kalma, ya za ka kira ta? Kasancewan baƙaƙe kusan huɗu a farkon wannan kalma ɗin ba tare da wasali ba. Waɗanda suka sani za su ce physics. To amma ta ya aka ya zama physics? Sannan kuma ta ya zan yi in gane da zan iya kiran waɗannan kalamai da suke zuwa baƙaƙe da yawa babu kuma wasali ɗin? Shine za mu yi bayani a cikin wannan darasi ɗin. Barkamu sake saduwa a cikin sabon wani darasin koyon karatun Turanci kashi na 11. A wannan darasi ɗin za mu yi bayani ne akan Y da kuma PH. A irin waɗannan darussa da za su biyo wannan, za mu riƙa bayani ne akan yadda za ka kira kalamai waɗanda suke ɗaukan baƙaƙe da yawa ba tare da sa wasali a tsakanin waɗannan baƙaƙe ba, kamar yadda muka saba a Hausa. To, da farko za mu fara da wannan Y ɗin. Idan aka maka rubutu sai ka zo ka ga Y a cikin rubutun, kuma Y ɗin ba tare da wasali a gaban shi ba, za mu ce wannan Y ɗin yana aiki ne kamar na I ko kuma in ce E a Hausa. Ma'ana, idan na zo na ga baƙi sai na ga Y, wannan kamar na ga baƙi ne, na ga E a cikin karatunmu na Hausa. Hakan ne ya sa idan zan karanta wannan kalma zan ce family ko family. Sannan zan karanta wannan kalma a matsayin daddy. Idan mu manta ba, a darasin da muka yi da ya gabata na tara muka ce don kaga baƙaƙe biyu a wuri ɗaya, kada ka kira su duka a matsayin ɗaya ɗauri ɗaya kuma an masa wasali. Ka kira su duka kamar a ce ɗaya ne a wurin. To don haka nan za mu ce daddy ba daddy ba. To, idan muka bi muna fassara sai mu ce wannan family yana nufin iyalai, wannan kuma daddy yana nufin uba ko in ce baba. Sannan mommy yana nufin mama, yadda Turawa suke amfani da shi gurin kiran iyayensu kenan, kamar ka ce mommy ɗin da muke kufa. Sannan kalma ta gaba ita ce lorry. Idan ka ce lorry, ana nufin babbar motar ɗaukan kaya. Sannan country. Idan aka ce country ana nufin ƙasa, kamar Najeriya sai mu ce country, kamar Ghana country, a Niger country da sauransu. To, wannan shine inda Y ya zo ya zama a ƙarshe ba tare da wani wasali a wurin ba, mu yayi aikin wasalin E kamar da na mana bayani a baya. A gaba kuma za mu duba inda Y ɗin ya haɗu da E a gaban wani baƙi. Misali, wannan kalma za ka ce key. Idan ka ce key kuma, za mu ga cewa wannan E da Y ɗin a haɗensu duka sun yi aiki kamar I ɗin ko kuma in ce E a kiran Hausanmu. Don haka wannan kalma za mu zo mu karanta ta a matsayin monkey. Za mu ga wannan EY ɗin sun kirawo kamar E ne a kiran Hausa. Sannan wannan za ka ce honey. Honey yana nufin zuma. To, idan muka fassara waɗannan kalamai ɗin, na farko ana nufin key, ma'ana makulli ko kuma in ce mabuɗi. Sannan kuma monkey yana nufin biri. Sannan honey yana nufin zuma ko in ce ruwan zuma. In aka ce honey bee ana nufin ƙudan zuma. Bee ɗin shine ƙudan zuma ɗin. To, abu na gaba kuma za mu duba inda Y ya haɗa A a gaban baƙi. Ma'ana, idan ka zo ka samu wani baƙi sannan ga A ga kuma Y, waɗannan A da Y ɗin za su haɗu su kirawo a matsayin A, ma'ana kamar E a Turanci, a Hausanmu kuma sai in ce A. Ma'ana, idan ka zo ka samu wani baƙi ka samu AY, kamar ka samu baƙin ne da A a cikin kiranmu na Hausa. A cikin kiran Turanci kuma sai in ce kamar ka samu wannan baƙi ne da kuma wasalin E. Misali kenan, ashe na zo na samu wannan kalma zan ce pray. Ma'anan pray yana nufin addu'a ko sallah ma. Pray yana nufin yi addu'a ko kuma yi sallah. Prayer shine sallah ko kuma addu'a. A cikin Turanci sallah da addu'a ɗin duka ana kiransu a wuri, misali in ce abu ɗaya. Sannan wannan kalma za ka ce play. In mun duba A da Y a nan sun yi aiki ne kamar kawai an zo an sa E ne a gaban. Idan a kiran Hausa kenan. To amma akwai ɗan ja kaɗan, za ka ce play ba play kawai ba, play. Sannan wannan kalma za ka ce way. Idan aka ce way ko ana nufin hanya, ma'ana hanyar da za a bi a wuce. To, sai dai inda wannan Y ɗin baya irin halayyan da muka nuna nan shine inda Y ɗin ya zo ya hadda wasali a gaban shi. Kamar misali nan za ka ce beyond. In mun duba baka saka ce E da Y ɗin gurin B ɗin nan sun haɗu gurin cewa E ba, ma'ana ba za ka ce B haɗin sunan gaba ɗaya ba sannan ka zo ka ce on a gaba ba. A'a, wannan B ɗin iya wannan ne, nan kuma ya ce young.
To, wannan shine bayani akan Y kenan. Abu na gaba shine PH. PH kuma yana kira ne a matsayin F. Dukansu biyu za ka haɗa sai ka ce F. Idan ba manta ba, a cikin karatunmu na Hausa za mu haɗa wannan S da kuma H, ko kuma in ce sa da kuma ha, sai mu kira su da sha. Haka kuma za mu zo mu haɗa T da S, ko kuma in kira su ta Hausa in ce ta da kuma sa, sai su kirawo mana a matsayin tsa. Haka ma dai za mu haɗa K da wa, ko kuma in kira su ta Turanci in ce K da W, sai su haɗu gaba ɗaya sai su kirawo a matsayin kwa. To, a cikin Turanci ma za ka haɗa wannan P da H duka sai su kirawo a matsayin fa. Don haka idan muka zo muka samu wa'innan kalamai za mu kira su kamar haka: wannan physics. Idan muka duba da kyau, wannan P da H ɗin nan suna matsayin F, ga Y kuma muka ce Y yana matsayin wasalin ƙasa, ko kuma in ce E, sai ya zama F. Sai S I C S ɗin nan kuma sai mu ce 6, sai ya zama physics. Kalma ta gaba ita ce wannan kalma. Wannan kalma za ka ce phone. Idan muka duba PH ɗin nan ya kirawo a matsayin fa, ko kuma in ce F, amma kada ka kuskura ka kira shi, ko kuma in ce kada ka yi kuskuren kiran shi da pa, ma'ana ka ce pon, ba daidai ba ne, yadda yake shi ne phone. Sai kalma ta gaba ita ce photo. Sannan wannan kalma ta ƙasa za ka ce phantom. Phantom. Idan muka fassara waɗannan kalamai ɗin, na farko ana nufin ilimin kimiyya da yake lura da abubuwan zahiri, ko kuma in ce gwaje-gwajen da suka zama na zahiri wanda ido ke iya gani, ko kuma in ce wanda hanci ke sunsunawa, baki, ko wasu abubuwan da mutum zai iya ganewa ba tare da wani abu ɓoyayye ba. Shine physics kenan, ilimin physics. A cikinsu ana koyar da abubuwa da yawa, ko kuma in ce akwai ɓangarori da yawa. Sai kalma ta gaba ita ce phone, wacce take nufin waya da muka sani, kamar in ce bani phone number ka, ina nufin bani number wayar ka. Sai kalma ta gaba ita ce photo. Idan aka ce photo ana nufin hoto ɗin da muka sani, mu ma dai daga can muka ɗauko wannan kalma ɗin. Sannan kalma ta gaba ita ce phantom. Idan aka ce phantom ana nufin kamar ka ce fatalwa, ko in ce wani abun, in ce abun da ya kama da aljani aljani, wasu irin ababen da ido baya gani. Wani lokaci wannan phantom ɗin za ka iya gani ta yi kama da kalmar ghost a cikin Turanci, ma'ana fatalwa. To, da fatan ka fahimta kuma ka ƙaru da yadda muka nuna yadda za ka kira kalaman Turanci, kuma za ka samu ɗan sanyi ko kuma in ce sassauci diga wahalan da Turanci ke da shi gurin kiraye-kirayen kalaman ciki waɗanda suke zuwa da baƙaƙe da yawa ba tare da wasali ba. Sannan kuma idan har kana da wasu kalamai da suke bin irin waɗannan tsari ɗin, za ka yi rubuta mana su a comment ƙarƙashin wannan darasi. Sannan kuma kamar yadda muke ta faɗa kullum a cikin kalaman Turanci, duk lokacin da ka zo da wasu tsari waɗanda za ka bi ka samu sauƙi, za ka samu wasu ƙalilan kalamai ɗin da ba sa bin irin wannan tsari naka ɗin. Idan ka same su, ka rubuta mana su a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Idan kana da tsokaci ko tambaya, ka mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma ka tura mana saƙon email har kullum a mynews.scienceschool@gmail.com. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi ɗin, sai mun haɗu a wasu darussan na gaba. Mun bar ku lafiya daga nan My New Science School.